Anya Rabi ta san waye za ta aura? Ta san inda za a kawo ta? Bai yi tsammanin mace kamar Rabi da ta yi rayuwar bariki za ta iya rayuwa a wannan ƙauyen ba. Babu laifi an karrama Alhaji Aminu da irin cimar ƙauye, sannan Muntari ya nuna masa inda za su zauna da Rabi. To ba laifi dai akan sauran ɓangarorin gidan. Amma duk da haka Alhaji Aminu yana ta babar yiwuwar lamarin. Don haka a hikimance ya sa wayar shi ya ɗauki gidan a hoto da kuma wasu sassa na ƙauyen domin idan ya koma ya kafa hujja da su. A kan hanyarsa ta dawowa, Hafiz sai kankaba Muntari yake a gurin Alhaji Aminu. Yana ba shi labarin yadda Muntari ya riƙe ‘yar uwarsa bisa amana da karamci har mai rabawa ta raba. Da daddare Rabi na kwance a kan gado, waya maƙale a kunnenta, suna hira da Muntari. Cike take da nishaɗi domin yadda take jin daɗin hira da Muntari abin ba zai misaltu ba. Hajiya Binta ta shigo ɗakin. Yadda ta tarar da Rabi na cikin nishaɗi abin ya burge ta kuma ya faranta mata rai. Ta tabbatar dai Rabi na son ɗan bazawarinta sosai. Sai fatan Allah ya tabbatar da lamarin. Zaunawa ta a gefen gadon yayin da Rabi ta ce, "Don Allah ba ni mintuna 5 ka sake kira." Ya ce ba komai, ta juyo da dubanta ga Hajiya Binta ta ce, "Hajiya sannu." Hajiya Binta na murmushi ta ce, "Aike za a yi wa sannu, ke da kike ta aiki." Kunya ta kama Rabi sai ta sunnar da kanta kasa. Hajiya Binta ta ɗora da faɗin, "Taron gangami fa aka shirya miki. Ban sani ba ko akwai makaman da za su yi miki garkuwa, ko kuwa sai kin samu 'yan karo." Cike da tsananin mamaki Rabi ta ce, "Gangami, Hajiya?" Hajiya Binta ta sake yin murmushi tana faɗin, "Ƙwarai kuwa gangami." Rabi ta ce, "Gashi kuma ni ba mayaƙiya ba, ban ma iya riƙe takobi ba bare na samu garkuwa." Hajiya Binta ta ce, "Lura da hakan ya sa na yi tunanin taimakon ki da garkuwa. Ban sani ba ko zan taɓuka wani abin a zo a gani a inda za a yi juriya da jarumtaka." Mamakin Rabi ya kuma linkuwa, san bata gane inda maganganun Hajiya Binta suka dosa ba, duk da kasancewarta mai azancin magana, a wannan bigiren iccenta ya faɗa ruwa, sai kawai ta tsira mata idanu, ita kuma cikin murmushin da ta ce, "Tunda na ga lamarin mai girma ne, ba mu sani ba ko wani ɓoyayyen tsiro ne yake son fitowa, don haka na ga ya dace na goya miki baya gami da taya ki neman zaɓin Allah. Na yi istikara kusan sau uku, duk na ga alkhairin lamarin, saboda haka ina so ki sanya a ranki komai ya faru ga bawa muƙaddari ne daga Allah." Rabi ta katse ta da cewa, "Wallahi har yanzu ban gane ba." Hajiya Binta ta ce, "Lamarinki da ɗan baƙonki mana. Alhaji Aminu ya je ƙauyen ya dawo da wani irin bahagon al'amari. Shi ne suka yi taron gangami a kanki. To abin da nake so da ke shine kawai ki nemi zaɓin Allah. Kada ƙyale-ƙyalen duniya ya burge ki, ki sanya wa ranki aure ne za ki yi domin bautar Ubangijinki da kuma kwaɗayin rahamarsa a gare ki. Idan har kika ɗora rayuwar aurenki akan wannan tubalin, ina tabbatar miki ba za ki taɓa nadama ba. Duk kuskuren kuma da zai zo miki mai sauƙi ne." Rabi ta yi shiru tana sauraron ta cike da gamsuwa da bayananta. Tukunna ta ce, "Shikenan Hajiya, zan yi amfani da maganganunki." Hajiya Binta ta ce, "Taso mu je, suna can sun taru. Kowa da abin da yake tofawa, kada ki tsorata ko kunya ta hana ki furta abin da yake zuciyarki." Suna ƙarasawa falon, duk da juriyar Rabi sai da jikinta ya sanyaya, domin dai ta tuna irin wancan karon da ya haɗa duk mazan gidan, yayin da wancan shafin ƙaddarar ya buɗe mata. Yau kuma ga wani taron da shi ma musamman saboda ita aka assasa shi. Cikin sanyin jiki da tsinkewar lamari ta samu guri gefen ƙafafuwan mahaifiyarta ta zauna. Alhaji Kabir ne ya soma da cewa, "Rabi, an kira ki ne don tattaunawa da ke akan yaron da ke neman ki. A haƙiƙanin gaskiya, ya samu shaidar kirki ta kyawawan halaye. Matsalar da aka samu ta muhallin da zai ajiye ki ne." Ta ɗan ɗago kaɗan tana duban mahaifin nata, kamar ya san abin da yake cikin ranta, sai ya ci gaba da cewa, "Ba wai ina nufin ba shi da gidan da zai ajiye ki ba. A'a akwai, kawai dai garin ya yi ƙauye da yawa. Na san baki san da hakan ba, shi yasa kika amince da shi. Saboda haka na ce a kira ki tun kafin a ɗaura aure a san abin yi." Alhaji Aminu ya ɗora da faɗin, "Ƙauye ne fitik, mota ma da ƙyar take samun hanya. Na yi mamaki matuƙa ta yadda har iyayen marigayiya matarsa suka ba shi aurenta, duk da dai lamari ne na Ubangiji. Saboda haka, ina baki shawara ki haƙura da shi. Kar ki kai rayuwarki inda za ki rayuwar ƙunci da takaici." A yadda take ji a ranta, ko da a cikin dokar daji ne Muntari zai kai ta, za ta iya zama da shi.
Muddin bautar aure za ta yi. Don haka murya a raunana ta ce, "Abba, ku gafarce ni akan abin da zan faɗa idan na yi muku laifi. Tun ranar da na fara ganin Muntari a asibiti zuciyata ta aminta da shi. Na kuma yardar wa kaina zan iya zaman aure da shi ko da a cikin geza ne ba ƙauye ba. Wataƙila sanadin hakan ya zama kafara na tarin laifukan da na aikata wa mahaliccina. Saboda haka ina neman alfarmarku da kuma addu'arku. Ina da yaƙinin idan na samu amincewarku da addu'arku zan zamo mai babban rabo ga rayuwata." Dukkan su kalamanta sun yi tasiri a jikinsu, musamman Alhaji Kabir wanda yake ganin shi ya fi dacewa ya yi wannan tunanin. To amma saboda yadda ya ga hotunan da Alhaji Aminu ya ɗauka na yanayin garin, shi ya sa shi shakku. Yana so Rabi ta yi aure wanda za ta zauna ba wai ta je ta dawo ba. A ganinsa ba za ta iya rayuwa a wannan ƙauye ba, shi ya sa jikinsa ya yi sanyi. Alhaji Aminu sai da ya nuna mata hotunan da ke cikin wayar don ta yarda da abin da ake guje mata. Murmushi kawai ta yi ta ce, "Yaya, ai wannan duk ba wani abu ba ne. Domin wannan rayuwar ta fiye min rayuwar da na yi a baya gata da 'yanci. Rayuwa ce fa zan yi ta bautar Ubangijina. Ba na dubayya da wurin da zan zauna illa fatan Allah ya bani ikon juriya da kuma bani damar gudanar da rayuwar aurena bisa koyarwar ma'aiki." Alhaji Kabir ya ce, "Shi kenan Rabi, muna yi miki kyakkyawan zato, muna kuma yi miki addu'a ba za mu gushe ba har ƙarshen rayuwa." 'Yan gidan su Hafiz sun tsaya kai da fata gurin gudanar da bikin. Kafin ranar aminci mai ƙarfi ya shiga tsakanin gidajen guda biyu, saboda sha'anin nisa da kuma duba da ƙarancin samu na Muntari, ya sa Alhaji Kabir ya bayar da mota aka kai kayan amarya. Duk matan da suka je sun yi al'ajabin inda za a kai Rabi. Ita kanta Hajiya Binta ba haka ta ɗauki al'amarin ba, saboda haka ta sanya wa ranta dole ta dage wajen ganin an taimaka wa mijin Rabin. Idan ma son samu ne, Alhaji Kabir ya ba su gida su zauna a nan Katsina. Babu abin da ya fi tayar mata da hankali irin ganin gidan. Gidan gandu ɓangarori har biyar, kuma kowane ɓangare cike da al'umma. Ga rashin ruwa saboda babu rijiya a ɓangaren, don ko ruwan da aka kawo musu rintsa idanu kawai suka yi suka sha saboda rashin ingancinsa. Gidan gaba ɗayansa babu ɗigon siminti, amma dai rufin kwano ne saɓanin wasu gidajen da ke da rufin izaru. A haka yarinya 'yar ƙwalisa Rabi za ta yi rayuwar da ake fatan mutuwa kaɗai za ta raba ta da ita. Lallai abar tausayi ce. Don haka ta sanya wa ranta, idan ta koma gida za ta roƙi wannan alfarmar a gurin Alhaji Kabir. Kasa haƙuri ta sai sun koma gida ta ciro wayarta da ke ɗauke da layin MTN da nufin kiransa, amma sai ta ga babu sabis gaba ɗaya. Hankalinta ya yi ƙololuwar tashi. Yanzu a haka alkhairin yake wanda take ta gani a cikin istikararta bayan duk wannan tarin ƙalubalen da ta riska, kuma a ce babu sabis a ƙauyen, lalle lamarin mai girma ne. Ta mai da wayar a jaka yayin da ita ma Anti Zainab yayar Rabi ta riski wannan matsalar lokacin da take son kiran mahaifiyarta ta sanar da ita illolin da suka riska a ƙauyen, sai ta samu wayar tata babu sabis, ita kuma layin Glo ne take amfani da shi. Ta dubi Hajiya Binta tare da faɗin, "Hajiya, don Allah ara min wayar ki na kira Umma, kin ga ashe ma babu sabis ɗin Glo a ƙauyen nan." Hajiya Binta ta yi murmushi ta ce, "Ai dukkan warja ce, MTN ɗin ma babu." Anti Zainab ta fiddo idanu waje tana girgiza kai. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Hajiya, wannan wani irin jarabta ce ta faɗa wa Rabi haka? Dubi fa yadda ƙauyen yake kuma a ce ko sabis ɗin waya babu. Da me za ta dinga ɗebe kewa?" Hajiya Binta ta ce, "A'a, ai akwai layin da ke da sabis ɗinsa a nan, tunda suna waya da shi mijin." Da yake su huɗu ne suka zo sai ya kasance su duka daga mai MTN sai Glo. Anti Zainab ta sa aka nemo mata Muntari ta yi masa ƙorafin suna son yin waya, amma duk layukansu babu sabis ɗinsu. Ya ce B Mobile ne su kaɗai ne a ƙauyen. Don haka ya ba su wayarsa duk da kasancewar ba wadatattun kuɗi ne a ciki ba. Anti Zainab ce ta karɓi wayar ta koma inda ta san babu wanda zai jiyo abin da za ta faɗa. Ta kira lambar mahaifiyarta. Tana ɗauka ta ce, "Umma, don Allah ki taimaka ki yafe wa Rabi laifukanta a gare ki. Ina tunanin ko rashin yafiyar ce ya sa Allah ya jarabce ta da aure a wannan baƙin ƙauyen." Hajiya Hafsa ta ce, "Ai tuni na yafe mata. Kuma tun kafin a kai ga zuwanku an faɗa mata yadda ƙauyen yake. Har hotuna an nuna mata ta ce ta ji ta gani." Anti Zainab ta ce, "Allah Umma, don bata ga yadda ƙauyen nan yake ba. Wallahi tun wuri ku ceci rayuwarta, ina ganin kawai a fasa auren nan mu dawo da kayanmu.
Ko fa sabis babu sai wannan mobile ɗin kawai. Hajiya Hafsat ta ce, "Ni dai babu ruwana, ku yi abin da ya kawo ku." Anti Zainab ta kashe wayar, kai tsaye layin Alhaji Kabir ta kira. Yana ɗauka ta sa masa kuka tana yi masa bayani. Tsaki kawai ya ja mata ya kashe wayar. Ta yi tsaye sororo a gurin tana jin tsananin tausayin Rabi na nurƙusar mata zuciya. Haka ta dawo suka ci gaba da shirya kayan cikin turɓayar ɗakin da suka shimfiɗa kwalayen su risho da jugs. Sannan suka bi da ledar tsakar ɗakin. Dan Anti Zainab ta ce ba za ta saka kafet ba a wannan ƙauyen, asarar kuɗi ne. Bayan sun gama shirya ɗakin ne suka nemi inda za su shirya kayan kicin. Aka sanar musu ai ba a ware kicin ba, duk faɗin gidan kicin ɗaya ne. Sai kuwa kowacce ta girke duwatsu guda uku a ɓangaren ta idan ba ta buƙatar zuwa kicin da ke babban ɓangaren gidan. Wannan lamari ya ƙara girgiza su. Dama suna tunanin juyawa da kayan da ke amfani da wutar lantarki, sai kuma gashi babu ma kicin ɗin bare su shirya wasu abubuwa. Baya da haka dama firij dole komawa za su yi da shi. Kujerun ma ba duka suka amshe ɗakin ba. Kai duk dauriyarsu sai da suka zubar da hawaye akan wannan jarababben aure da ya riski Rabi. Anti Zainab ta ce dole su koma da wasu kayan. Yayin da Anti Muhabbatu, wadda tun zuwan su bata magana, ta ce, "A'a, a yi haƙuri a bar mata kayanta, in ya so idan an kawo ta ita da shi mijin sun san inda za su ajiye kayan, amma idan aka koma da su an shiga haƙƙinta." Haka ɗin kuwa suka yi. Ƙarƙashin gado aka saka mata wasu kayan, wasu kuma aka ajiye a saman gadon. Da aka tashi kawo abinci, tuwon dawa miyar ɗanyar kuka aka kawo musu, sai dawa da wake da aka barbaɗe ta da dakakken ƙuli ta ji man ƙuli. Duk da yunwar da ke damun su kasa cin abincin suka yi, gashi tunda suka iso suka ƙarar da shi. Anti Zainab ce ma ta yi hikimar tura direban ta Birnin Kudu ya samo musu gasasshen nama da madarar yogurt. Da ya kawo a hikimance suka ci suka ƙunshe takardar. A haka dai suka gama abin da za su yi, ƙarfe 5 daidai suka ɗauko hanya, yayin da 'yan jere ke cike da ɓacin rai na abin da suka riska a ƙauyen Warwaɗe. Amarya kuwa tana cike da farin ciki, musamman ganin kwanaki 2 suka rage a ɗaura mata aure, wai ita ma za ta ga wannan rana da bata taɓa tsammanin za ta ganta ba. Ƙarfe 3 na yammacin ranar suka tafi salon ita da ƙanwarta Saudatu a Zainab Salon da ke hanyar Magama Restaurant. Babu ɓata lokaci aka gama mata, da yake a ƙasa suka tako kasancewar ba wani nisa ke da akwai ba. Da za su koma sai suka miƙe saboda suna son zuwa ƙoramar na Yalli gidan Anti Sadiya yayarsu. Kamar daga sama Rabi ta ji ana ƙwala mata kira. Gabanta ne ya yanke ya faɗi tun kafin ta juya, saboda ta san duk mai yi mata wannan kira ba zai wuce wanda rayuwar bariki ce ta haɗa su ba. Ita kan ba ta son ko jin labarin wata rayuwa da ta danganci bariki, musamman a yanzu da take kan gaɓar yin auren da za ta yi a matsayin bazawara wadda mijinta ya rasu. Wannan dalilin ya sa sam ta kasa juyawa kuma ta ƙi tsayawa. Maimakon tsallaka titin da za ta yi sai ta kuma damƙar hannun Saudatu suka yi gaba kamar za su nufi roundabout. Gabansu aka sha. Dole ta tsaya cike da tsoro, fargaba gami da mamakin ganin wadda ke gabanta. Siyama ce fuskar nan ta ƙone, hannunta a saɓule, ƙafar ta ɗaya na fitar da wani irin mungun ruwa. Murza ido Rabi ta yi sosai tana kyautata zaton mafarki take yi. Tukunna ta buɗe ta ga ba mafarkin ba ne. Da gaske ne wannan matar da ke tsaye gabanta Siyama Abdulkarim ce? Kafin ta tofa wani abu Siyama ta riga ta magantuwa. Ashe da rabon zan sanya ki a idanuwa na kafin na riski ajalina. Na daɗe ina neman inda zan ganki na roƙe ki afuwar cutarwar da na yi miki. Wani ɗan guntun tsaki ta ja tare da yin gaba. Siyama ta bi ta da sauri tana faɗin, "Ki dubi girman mahaliccinki ki tsaya ki saurare ni. Wallahi na amsa laifina na kuma yi nadamar rayuwar da na sanya ki Rabi. Da yake Allah ba azzalumin sarki ba ne, sai gashi tun a duniya na ga sakayya. Ki taimaki rayuwata ki yafe min Rabi ko na samu sassauci akan abin da zan tarar gobe kiyama." Duk da Rabi ta samu kanta cikin matsanancin tausayin yanayin da ta ga Siyama, amma sai ta ɗaura fuska ta ce, "Ki bani hanya na wuce, bana son ganin ki." Siyama cikin raunanniyar murya ta ce, "Kar ki kasance marar afuwa ga wanda ya aikata miki kuskure bayan ya gane kuransa.
Ki dubi yanayin da na samu kaina a ciki, ki yafe min laifin da na aikata miki. Jikin Rabi ya kuma sanyaya, ta tuna wannan kwatankwacin kalaman da Anti Muhabbatu ta yi mata ne. Don haka ta ce, na yafe miki, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Siyama ta washe fuska ta ce, na gode Rabi, Allah ya yi miki rahama. Rabi ta amsa mata, amin. Amma zan so na ji mai ya faru da ke, na ga fuskar ki a ƙone, ga ƙafar ki na fitar da ruwa. Siyama ta yi murmushin takaici ta ce, ai gaba ɗaya jikina a ƙone yake, labarin ba zai yiwu a nan ba. Rabi ta ce, to zo mu je gidan yayata nan wajen gidan na Yalli. Bata musa mata ba, haka suka isa gidan. Anti Sa'adiya ta zura wa Siyama idanu, duk da bata santa ba, amma ta ji tausayin yanayin da ta ganta. Bayan ta kawo musu abin sha ta bar su a falo saboda tana shirya girkin dare. Siyama ta ce, ai mun ga rayuwa Rabi. Al'amarin ya faru ne shekara ɗaya bayan rabuwarki da ya Umar. Wata rana da daddare Yusuf na ɗakinsa yana shan tabar wiwi. Ashe ya shigo da fetur na janareto ya manta bai zuba ba, saboda ya shigo gidan dama a linkensa, yana kunna wiwin ko wuta ta tashi. Kafin wani ya san abin da ke faruwa tuni wutar ta kama sosai. A haka ya samu ya fito daga ɗakinsa bayan wutar ta soma ƙona shi. Da yake dare ne duk mun yi barci sosai. Don haka har sai da wutar ta soma ci ganga-ganga sannan muka soma jiyo ihun neman taimako. Al'amarin bai yi kyau ba, domin wurin taimakon fitar da Momi daga ɗakin ne wutar ta kama sosai. Nan take Dad da Momi suka amsa kiran mahalicci bayan wutar ta cinye su. Ni kuwa da Yusuf da taimakon maƙota aka fitar da mu. Ko da yake mu ɗin ma a soma aka fitar da mu, sai asibiti muka farfaɗo cikin matsanancin ƙunar da muka samu a jikinmu, wanda tun a ranar shi ma ya Yusuf ya amsa kiran mahalicci. A taƙaice Umar ne kaɗai a cikinmu bai samu ƙunar ba, saboda ba a gidan ya kwana ba. A zamana asibiti sau ɗaya kawai na gan shi ya zo duba ni, shi ma yanayin da na gan shi na yi matuƙar mamaki, domin yadda kika san bai taɓa sani na ba. Sai da na shafa kwanaki 23 a asibitin sannan aka maido ni gidan kakanninmu da zummar za a yi min maganin Hausa. Ganin na asibitin ya ƙi ci, gashi ƙunar ta kama jikina sosai. Wallahi Rabi, a lokacin da fuskanci rayuwa ba abar komai ba ce. Nadamar abubuwan da na aikata miki suka shige ni, na yi tur da halina. Ban ma san na tafka babban kuskure a rayuwata ba sai da kakannina suka rasu. Aka rasa wanda zai tsaya ya bani cikakken kulawa daga cikin danginmu. Umar kuwa tun zuwan da ya asibiti sau ɗaya duba ni ban kuma ganinsa ba. Har rasuwar kakanninmu na ɗauka zai zo gaisuwa amma bai zo ba. Kwatsam da rana tsaka sai gashi wurjajen da hawayensa. Ashe cutar ƙanjamau ya ɗauko. Haka shi ma ya tare a gidan yana jinya. Dan duk gidajen mahaifinmu wanda dama tun fil azal takardun ba sa gidanmu, Umar duk ya sayar da su. Ƙadangarun bariki sun cinye kuɗin. Rashin lafiyar Umar ta tsananta, ya yi kashi da fitsari a ɗakin. Ni ma haka, don ba samun mai mana wannan hidimar muka yi ba. ‘Ya'yan ƙanin mahaifinmu ake aikowa su kawo mana abinci, shi ma a wulaƙance suna toshe hanci suke turo mana kwanonin a gabanmu. Da yake shi ma ƙanin mahaifin namu cike yake da mu, sam baya tsawatar wa iyalinsa su ba mu kulawa, saboda tun farko ba mu ɗauke shi a bakin komai ba, lokacin da muna da lafiyar mu kenan. Rayuwa dai ta tsananta a gare mu har Umar ya rasu, ni kuma a lokacin wutar ta soma tsanewa, har ta kai ina iya tashi, har kuma zuwa yanzu da nake baki labarin. Kin ga sauran wutar ma bata warke ba. Rabi ta girgiza kai cike da tausayi ta ce, Allah sarki Siyama, kin ga rayuwa. A da na yi alƙawarin ba zan taɓa yafe miki ba, amma wannan halin da na ganki ya sa na ji zuciyata ta karaya. Don haka na yafe miki, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Siyama ta ce, ya Umar fa? Da sauri Rabi ta girgiza kai ta ce, ke dai na yafe miki, kar kuma ki tursasa ni, kawai mu bar ta a haka. Siyama ta ce, shikenan, na gode. Rabi ta ce, yanzu ina kika nufa? Murmushi Siyama ta yi ta ce, bara nake na samu ɗan abin sakawa a bakina, dan ba ko da yaushe ake aiko min da abinci ba. Wani lokacin yaran ne ba sa zuwa, don mugunta da su kawo min sun gwammace su kai wa almajirai. Shi yasa nake ɗan fitowa yawon bara. Rabi ta ce, Allah ya kiyaye gaba. Ba nan zan yi aure nesa ba da na taimaka miki da abinci. Siyama ta ce, ba dai kina nufin har yanzu baki aure ba? Rabi ta ce, ƙwarai, sai jibi za a ɗaura min aure, za a kai ni jihar Jigawa. Kuka Siyama ta fashe da shi tana cewa, wallahi na cutar da rayuwarki Rabi. Ina ganin ko kin yafe min Allah ba zai yafe min ba. Rabi ta shiga rarrashinta. Ke ɗin faɗar haka, dukkan musulmai na ƙwarai ana so ya dinga yi wa kansa kyakkyawan zato.
Ko da Rabi ta koma gida, halin da ta ga Siyama ne kawai ke mata yawo a rai. Har lokacin da 'yan jere suka dawo da nasu tambihin, tana jiyo su suna ta wasafta yadda garin yake. Amma ita duk wannan bai sha mata kai ba. Fatanta dai Allah ya sa auren nata ya yi ƙarko. Anti Zainab ta shigo ɗakin tana mata ƙorafi da bata shawara kan ta haƙura da auren nan, ta yi wa kanta rigakafi da rayuwar karkara, domin ba su ga alamar za ta yi rayuwar jin daɗi ba.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka, ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi, zan je kantin kamshi in kwaso rabona.
Kantin kamshi kuma?
Kware kuwa, kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari, wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi, kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je.
Kai kai, ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba, sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato, tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata, ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki. Saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai kuwa idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawa zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne, kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata, suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago, kamar yadda na faɗa miki, yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.